Mun yi babban rashi na rasuwar Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, in ji hedikwatar tsaron Najeriya. Peter Obi ya ce bai ga dalilin ci gaba da tsare Nnamdi Kanu ba. Ƙasar Iran ta sanya ranar jana'izar marigayi Ayatollah Ali Khamenei. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana alhininta kan rasuwar tsohon daraktan yaɗa labaranta, Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda ya rasu a hannun masu garkuwa da mutane. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hedikwatar tsaron, Manjo Janar Sama'ila Uba ya fitar, hedikwatar ta ce marigayin ya yi wa Najeriya hidima da ƙwazo a fannoni daban-daban na aikin soja. Hedikwatar tsaron ta ce ta guji yin magana a bainar jama'a game da sace shi ne domin baiwa ayyukan ceto damar gudana ba tare da wata tangarɗa ba. A ranar Asabar ɗin nan ne dai gwamnatin jihar Katsina ta sanar da rasuwar Janar Rabe Abubakar a hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi. Sai dai gwamnatin ta ce ba kashe shi suka yi ba, mutuwa ce ta Allah da Annabi ta dalilin ciwon shuga da kuma hawan jini da yake fama da su. Kusan makonni 2 kenan da yake tsare a hannun masu garkuwa da mutane bayan sace shi da matarsa da aka yi a wata Asabar. Yana kan hanyarsa ta zuwa Katsina daga Kaduna. Masu zanga-zangar adawa da matsalar tsaro sun toshe wani muhimmin sashe na hanyar Karu da Nyanya da ke haɗa Abuja da jihar Nasarawa, yayin da suke ci gaba da nuna damuwa kan yawaitar sace-sace da kuma hare-haren da ke faruwa a sassan Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa zanga-zangar ta shiga rana ta uku, inda masu zanga-zangar suke riƙe ɗauke da alluna masu ɗauke da saƙonni tare da rera waƙoƙi ga gwamnati, suna kira gare ta da ta ɗauki matakan kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Masu zanga-zangar sun fara taruwa ne akan wata gada da ke yankin kafin daga bisani su nufi Nyanya, lamarin da ya haifar da cunkoson ababen hawa akan hanyar Abuja zuwa Keffi ta jihar Nasarawa tare da jefa matafiya da dama cikin wahala. Peter Obi, ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar NDC a zaɓen 2027 da ke tafe, ya sake nanata kiran a saki Nnamdi Kanu mai rajin kafa ƙasar Biafra, yana mai cewa babu hujjar ci gaba da tsare shi, yana mai bayyana cewa ya kamata a bi hanyar tattaunawa wajen warware matsalolin ƙasar. Peter Obi ya bayyana haka ne a Washington DC na Amurka, inda ya ce kalaman siyasa ko zagin shugabanni bai kamata a ɗauke su a matsayin laifi ba. Yana mai jaddada cewa tattaunawa da masu ƙorafi ita ce hanya mafi dacewa wajen warware rikice-rikice. Ya kuma ce idan ya samu dama a mulki, zai fi mayar da hankali kan tattaunawa da masu fafutuka domin fahimtar dalilansu da samar da mafita mai ɗorewa ga matsalolin da ke haifar da rashin jituwa a ƙasar. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ce gwamnatinsa ba za ta shiga tattaunawa da 'yan ta'adda ko masu aikata laifuka ba, yana mai jaddada cewa za a ci gaba da korarsu daga cikin al'ummomin jihar ta hanyar matakan tsaro. Caleb Mutfwang ya bayyana cewa haɗin gwiwar da gwamnati ke yi da jami'an tsaro, sarakunan gargajiya da shugabannin al'umma ya fara haifar da ɗa mai ido, inda aka kama wasu da ake zargi da hannu a hare-haren ta'addanci tare da samun bayanan da ke taimakawa bincike. Gwamnan ya kuma ce gwamnatinsa na ci gaba da zuba jari a ɓangarorin noma da kuma samar da ruwa da inganta tattalin arziki, yana mai cewa zaman lafiya da tsaro ne ginshiƙin jawo masu zuba jari da kuma bunƙasar ci gaban jihar. Gwamnatin ƙasar Iran ta sanar cewa za a yi jana'izar tsohon jagoran ƙasar Ayatollah Ali Khamenei a ranar 9 ga watan Yuli a garin Mashhad. Rahotanni sun ce za a fara jana'izar a birnin Tehran daga ranar 4 ga watan Yuli, sannan a Qom a ranar 7 ga watan na Yuli, kafin a kammala a mahaifarsa ta Mashhad. Jinkirin gudanar da jana'izar ya samo asali ne daga rikicin da ya biyo bayan hare-haren Isra'ila da Amurka da suka yi sanadiyar mutuwarsa, lamarin da ya ƙara dagula yanayin siyasa a ƙasar Iran da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu yi bankwana ga bitar kanunsu. Mun yi babban rashi na rasuwar Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, in ji hedikwatar tsaron Najeriya. Peter Obi ya ce bai ga dalilin ci gaba da tsare Nnamdi Kanu ba. Ƙasar Iran ta sanya ranar jana'izar marigayi Ayatollah Ali Khamenei. Ƙarshen labarin kenan, a madadin dukkan waɗanda suka yi hidima domin ganin labarin sun zo muku a daidai wannan lokaci. Ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.